أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. وصلى الله على النبي الكريم. وبعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Yan uwa, barkanmu da sake kasancewa da ku a daidai wannan lokaci, a inda za mu ci gaba a cikin darasin da muke yi na wato zamantakewa. A darasin da ya gabata mun ji dai ƙarshen labari wanda muka kawo akan abin da ya shahi abota da abokantaka ko ƙawa da ƙawaye kenan. Me ya kamata mutum ya yi a rayuwar shi ya sama ma kanshi aboki na gari, ko kuma in mace ce ta samu ƙawa ta gari? Mun ji bayani da ya gabata cewa ka samu aboki na ƙwarai wanda za ku rayu tare da shi. Idan an ganka ana ganin shi, to za a ce lalle wato wannan shine aboki wanda yake ya dace da kai, ya zamo aboki na gari kenan. Haka ma ƙawa ta samu ƙawa ta ƙwarai wadda za a ɗora wato kwatance da ita cewa lalle ƙawarta ta ƙwarai ce, duk inda aka ganta za a yabe ta, a faɗi abin da ya shahi alheri game da ita. To kaga abokinka yana da tasiri a rayuwarka. Yana daga cikin abin da aka kawo cewa mata ta gari, domin ita ce mahi daɗewa tare da mutum. Daga lokacin da ya aure ta za su yi tsawon lokaci suna tare. Kaga ita ma abokiya ce ta rayuwa, da haka sai ya samu mace ta gari. To yau bayanin da zai biyo baya shine game da abin da ya shahi alaƙar uwaye da ɗiyansu ko ɗiya da uwayensu, abin da ake kiran shi da wato saɓa ma uwaye, kangare ma uwaye, rashin yi ma uwaye wato biyayya ko kirki ko tausaya musu. To sai ce yana daga cikin abin da ake kallo na saɓa ma uwaye ko kuma rashin kyautata musu da hinjire musu. Ya ce to akwai hanyoyi da dama wanda za a gani, hanyoyi daban-daban wanda suke iya ta hanyar hakan ake gane wato ɗa na gari ne yana ma uwayen shi biyayya ko kuma mai saɓa musu. Ya ce daga cikin misalin da za a kawo na cewa mutum yana saɓa ma uwayen shi ko yana wato baya musu ladabi da biyayya, bai kyautata musu, ya ce yana daga cikin wannan shine wato abin da wasu mutane suke aikatawa. Abun nan suna aikata shi ta hanyar aiki ko ta hanyar magana, a aikace su nuna ko kuma su faɗa a bakinsu. To ya ce abubuwan da za ka gani wanda mutane suke yi kaɗan daga ciki, za ka samu daga lokacin da iyaye wato uwaye suka samu 'ya'ya, suna ba da dukkanin lokacinsu da duk abin da suka mallaka domin ganin ci gaban wannan ɗiyan nasu. Za ka ga uba yana tahiya ya nemo ya kawo, ya yi ma ɗiyan shi duk abin da suke buƙata na rayuwa. Haka ma uwa ta wato ta faɗi ta tashi akan ganin ta kyautata ma ɗiyanta, ganin cewa sun samu rayuwa mai kyau. Duk abin da za su mallaka sukan gudanar da shi saboda wato ci gaban ɗiyansu. Amma abin da zai biyo baya shine su kuma yaran daga lokacin da suka girma, ƙarfinsu ya kawo, suka ga sun fara samun wani abu, a madadin su kula su tausaya ma uwayensu, su lura da wahalar da uwayensu suka sha da irin gudunmuwar da uwayen suka ba su lokacin da suna yara. Misali yanzu zaka ga tun tasowar mutum uwayen shi kula da shi, tarbiyyar shi, hidimomi gare shi, duk abin da yake buƙata na rayuwa. In baya da lahiya su ba su cikin kwanciyar hankali. Sannan idan ya fara wayo kuma, abin da ya shahi zuwa kula da makarantar shi, in ta kuɗi ce a biya kuɗi da sauransu. Komi yake so ana yi mishi, ɓangaren uwa ko ɓangaren uba suna kula da ɗiyansu gwargwadon ikon da suke da shi. Ba su damu da matsalar da za su shiga ba ko wani abu da zai dame su ko matsaloli da za su shiga, wahalhalun da za su sha, duk ba su damu da wannan ba, saboda kulawa da su ba ɗiyansu tarbiyya, su kuma ba ɗiyansu abin da suke buƙata na rayuwarsu. To amma idan ɗa ya girma, ya girma, ya hankali, wayo, musamman ya fara samun wani abu, misali ya samu kuɗi ko ya samu wani aiki da wani matsayi, to in ba ya sa'a ba sai ka isko wato ya manta duk wannan wahala da uwayen shi suka sha da kula da suka bashi da renon shi da suka yi da duk abubuwan da suka yi a rayuwarsu. Sai ka isko ya manta wannan. To ya ce yana daga cikin wannan siffa da zaka ga ɗan adam wato 'yan adam suna yi a ɓangaren uwayensu, Wato kamar haka. Bayan za ka ga wasu uwayen sun sha wahala, sun ma wato wasu sai sun ci bashi a rayuwarsu don su kyautata ma ɗiyansu. Amma sai ka isko wasu lokacin da suka samu abin da suke so sai su manta wato da uwayen, su ci gaba da sha'aninsu na rayuwa. To lokacin da suka kai ga lokacin aure misali, sai su nemi matar da suke so su aura, su gina gidan da suke so su shiga, su sai motar da suke so su hau, su yi duk abin da suke so na rayuwa. Su kuma lokacin uwayen sun girma sun kama tsuha, wato tsuha zo musu. A madadin lokacin ya kamata ya kula da su, ya taimaka musu, ya tausaya musu, sai yanzu ya kula da ɓangaren shi sha'anin shi kawai, gidan shi, matar shi, idan ya samu ɗiya ɗiyan shi, ya koma yana tashi rayuwa, sai manta da uwayen da abin da suka yi can baya da wahalar da suka sha. To sai ka isko abin da galibi ɗiya suke saka ma uwayensu da shi kenan bayan girmansu, bayan uwayen sun tsufa su kuma. Shi ne yake cewa sai ka isko yaro bayan ya girma ya manta da uwayen shi da wahalar da suka sha, wasu har sukan wato ci bashi a biyo su, wasu ma har takan kai su ga shiga kaso idan wani lamari ya kama na sai an kama su an kai su gidan kaso dalilin ɗiyansu. Wasu su ga wulakanci, su ga abubuwa daban-daban kawai don dai su kyautata ma ɗiyansu. Wurin nema su sha wahala dare rana, ba su samun wato natsuwa ko kwanciyar hankali sai sun ga ɗiyansu sun samu abin da suke buƙata na rayuwa. Amma da lokacin da ɗan ya girma ya samu wani abu, sai ya fara na Nura shi da kula da kanshi da hidimar kanshi, bai kula da hidimar uwayen ba, sai manta da komi. Alhali kuma da abin da zai samu wato ta dalilin irin wahalar da suka sha ne suka ba shi kulawa. To da haka sai ka isko wato ya zo ya sai gida mai kyau, ya shiga ya sai mota mai kyau, ya auri matar da yake so, sai ya manta da duk abin da uwayen shi suka gudanar domin shi. Ya manta ya wato ya bizne labarin su, ya manta da su a rayuwar shi. Sai ya zama yana can yana rayuwar shi, shi da matar shi da ɗiyan shi, yana jin daɗin shi. Uwayen su rayu ko su mutu bai damu ba, duk halin da za su shiga. Musamman irin wannan lokaci da za ka isko musamman ma'aikata, mutum ya samu aiki, uwayen su suka duk biya kuɗin da ya yi karatu, suka kashe mai kuɗi, amma da ya zama ma'aikaci ko ya samu wata harka ko wani shugabanci ko matsayi, an kai shi wani bariki ya zamna ya ma baro garin da uwayen suke, sai manta da su, bai kula da su, bai kai musu ziyara, bai tura musu sako, bai komi, yana can yana harkokin shi cikin bariki. Amma yanzu ana cewa da ka aihi wato ɗan boko ƙara ka aiha mishi mata, kamar da Hausawa suke gani. Saboda hasashe ya nuna cewa idan ka aihi mutum namiji ya zo ya zama wani abu a hukuma, to zai manta da ku uwayen, zai armo wata su yi ta morewa su da ita da familinta, ita familinta su za su ji daɗi ba nashi ba. To haka abin da Hausawa suke cewa. To da lokacin da ya samu aure ya yi, ya samu familin shi, shi ya manta da uwayen su mutu ko su rayu bai damu ba, babu ruwan shi. Ya manta da duk wahalar da suka sha da ayyukan da suka yi da gudunmawar da suka bashi a rayuwarsu domin shi rayuwar shi ta yi kyau. To da ya samu wato jin daɗi da wadata, sai manta da duk abubuwan da uwayen suka mishi. To kaga wannan shine yana daga cikin wato rashin kyautata ma uwaye kenan. Ba wai sai ka musu wata magana ta tsawa ba ko ka yi musu abu wanda bai kamata ba. A'a, a aikace ma ka ƙi kyautata musu, ka ƙi kula su da abin da suke buƙata, wannan ma wato saɓa ma uwaye ne ko kuma hinjire musu ne ko kuma rashin kyautata musu ne. Ko ya zo ya yi wani abu misali wanda za su zagi uwayensu ko su wasu ma su dake su, su musu rashin kunya da wulakanci da duk wani abu da bai kamata ba. To duk ba ma sai an kai ga wannan ba. Kawai mutum ya manta da su, ya hita batunsu, bai ba su ci ba, bai ba su sha ba, su buƙaci wani abu bai yi musu ba. Duk wannan yana daga cikin wato rashin kyautata ma uwaye. Mutum ya iya ƙoƙarin shi ya kyautata ma uwayen shi da duk abin da yake da dama domin wato ya sauke nauyin da Allah ɗora mishi na kula da haƙƙin uwayen shi, kamar yadda su ma suka ɗauki gudunmuwar da Allah ɗora.